أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani, na sa nasiha zuwa ga waɗansu malama na Nijar, ba a gyara ta wannan hanyar. To ya kamata na yi shimfiɗa, na yi addu'a, kuma na jajanta game da yanayi da ake ciki. Wannan yanayi da 'yan uwanmu a addini, 'yan uwanmu a alaƙa ta jini, waɗansu daga ciki ko in ce mafiya yawa tsakanin Najeriya da Nijar, wannan hali da suke ciki, Allah maɗaukacin sarki ka kawo musu mafita, Allah ka faranta musu, Allah ka ba su kwanciyar hankali da zaman lafiya da aminci cikin ƙasarsu. Allah ka kawo musu mafita cikin wannan al'amarin. Allah maɗaukacin sarki, duk yanda mafita take, Allah ka fi mu saninta, Allah ka kawo musu ita a cikin wannan ƙasa. ‘Yan uwa, kamar yadda ɗazu na fara bayani, alaƙa ta musulunci alaƙa ce mafi ƙarfi. Babu wata alaƙa da ta kai alaƙar addini matsayi da ƙarfi da daraja a wajen Allah, kuma a duniya da lahira. Idan ba mu manta ba, ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai dai ta Allah, ranar da al'umma za su shiga wani yanayi kamar sun sha abun maye, amma ba maye suka sha na wani abu wanda zai sa su wannan mayen ba, kawai azabar Allah ce ta yi tsanani. Kamar yadda Allah ke faɗi, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tad'alu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Ranar da Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Amma akwai wa'insu mutane guda bakwai waɗanda Allah zai inuwantar da su cikin inuwa al'arshi duk da tsananin wannan rana, duk da wahalar wannan rana. Su ne mutanen da suka yi soyayya saboda Allah. Wa rajulani tahabba fillahi. Shi yasa ɗan uwa, ukhuwa diniya, ukhuwa islamiyya ta fi kowace irin ukhuwa, imma ukhuwa wataniya ko jinsiya ko kuma wani haka, ukhuwa diniya ita ce ta gaba. Ba ka cika mumini sai ka sowa ɗan uwanka abin da kake sowa kanka. Mumini ga mumini, kamar yadda manzon Allah ya faɗi, tamkar jiki ne guda ɗaya wanda shashinsa ke ƙarfafa shashi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin wani hadisin, ya ce kwatankwacin muminai gurin soyayyarsu da gurin tausasawarsu wa juna da gurin jin kansu, Yace kamar misalin jiki ne guda ɗaya, wanda in wata gaba daga cikin gaɓoɓin wannan jiki ta kama ciwo, sai dukkanin jiki ya game da zazzaɓi da rashin bacci. Kaga mutum yanda ya ga rana haka zai ga dare. To wannan kwatankwacin muminai kenan, wa soyayyar da suke wa junansu, wa jin kai da ke junansu, wa tausasawa da ke junansu. Ya ishe ka ka gane alaƙa ta addini ta fi kowace irin alaƙa, shine abin da ya zo cikin ƙissar Annabi Nuh, wanda Allah maɗaukacin sarki ya yi nufin ya halakar da duniya. Allah ya sa sama ta zubo da ruwa, ƙasa duk gaba ɗaya duniya ta haɗe. Ga Annabi Nuhu yana kiran ɗansa, yana ya bunayyar kan ma'ana. Ɗan yana cewa sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Annabi Nuhu yana ce masa la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Ana cikin wannan kace na ce tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, yana zo ka hawo tare da mu, yana shiga wani ƙaton dutse zai hau zai kiyaye shi daga wannan ruwa. Annabi Nuhu yana fa babu wanda zai iya tseratar da kai cikin wannan rana in dai ba Allah ya ji kanka ba. Ana cikin wannan batu Allah ya ce wahala bainahuma al-mawju fakana min al-mughraqin. Kawai kumfa ya zo ya datse tsakaninsu. Duk da haka da Annabi Nuhu ya ga ɗansa zai je ya halaka, sai ya bar ɗan ya koma kiran Allah. Allah ya ce wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Yace ya Allah, ɗana yana daga ahalina. Allah, ɗana yana roƙon Allah ya tseratar da ɗansa, amma mai Allah ya bashi amsa? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce ba shi daga ahalinka saboda yana aiki ba nagari ba. Ka duba mata Annabi Lut, wanda mata ce ta annabin Allah, amma Allah ya halakar da ita saboda alaƙa wacce tafi kowace alaƙa ita ce alaƙa ta addini. Kana son mutum don Allah, kuma shine ɗanɗano na imani. Ka ji kana son mutum ba ka son shi don komai sai don addinin Allah. Shi yasa kira ga musulmai waɗanda suke cikin Najeriya da waɗanda suke cikin Nijar, kada ku manta da addininku duk yanayin da ya zo muku. Kada ku manta da tsarin musulunci duk yanayin da ya zo muku. Idan Allah zai tashe ku ranar alkiyama, ba a ƙasashen ku za a tashe ku ba, za a tattara ku ne tare da cewa ƙasashen ku daban-daban, amma a farfajiyar tashin alkiyama za a tattara ku a waje ɗaya. Da haka wannan ke nuna ma alaƙar da za ta tabbata ita ce waccan alaƙa. Da haka duk abin da zai zo mana, kada mu manta da addininmu da tsarin addininmu. Wannan shimfiɗar da zan fara yi kenan kafin na koma zuwa ga wannan nasihar. Farko ran nan na fito na yi bayani wanda na nuna malamanmu na sunna na Nijar suna da haƙƙi a kanmu mu 'yan Najeriya, haka suna da haƙƙi a kan wa'yansu ahli sunna na wa'yansu ƙasashe ba na Najeriya ba, na duk abin da ya shafe su muna so mu tsoma baki a cikin wannan abu, suna da haƙƙi mu tuntuɓe su, mu ji haƙiƙanin me ke faruwa, mu ji muna da masaniya daga gurinsu, saboda duk abin da za mu faɗi mu daga nesa muke. Idan muna da ilmul yaqini, su suna da haƙƙul yaqini, suna cikin wannan abu. Wannan shine faɗin Allah zai shigo, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Su ne ahalul zikir, su ne wakilanmu. Wannan wajibi ne mu ba su wannan haƙƙi, saboda kada mu zo mu sa baki ko mu magana ga wani abu mu afkawa wanda bai dace mu afka masa ba don wani labari ya zo mana. Mu tuna da faɗin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bija'alatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce idan wani ya zo muku da labari, ku waɗanda suka yi imani, fatabayyanu, ku nemi tabbatancin labarin, bi ma'ana fatasabbatu, saboda an tusibu qauman, saboda kada ku afka wa'insu mutane bi ja'alatin, bisa rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimi, ku waye gari kuna masu nadama kan abin da kuka aikata. Saboda kada ku yi hukunci ga wani abu wanda za ku zo ku yi nadama, ku yi kuskure a cikinsa, saboda alhukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi, kamar yadda malama suke faɗi. Wanda na yi bayani na ce bai kamata a ce malama suna so su tsoma baki akan abin da ke faruwa a Nijar, amma ba su tuntuɓi wakilansu, ‘yan uwansu malama na wannan ƙasa ba, wanda na ce wannan kuskure ne. Amma na ce a yi musu uzuri saboda kishin ƙasar da kuma kishin ‘yan uwansu da yanayin da ‘yan uwansu suke ciki, shi ya ɗebe su zuwa ga wannan bayanin, saboda suna ganin abin da ya damu Nijar ya dame su. Ai na ce a duba wannan manufar, a yi musu uzuri, wanda na fito na yi bayani, wanda su ma malama na Nijar ne musu bayani dangane da irin waɗanda suka ringa kausasawa. Na ce a'a, ai ku dubi manufan mutum, ko da a ce kuna ganin yayi abin da bai kamata yi ba. Wanda wannan ya zo ya wuce, sai aka samu wani batu ya taso, wanda shi ne gaban nasihattawa. Batun da ya taso shi ne waɗansu daga cikin ma'aikata na Najeriya kenan sun yi batun cewa ai za su kai hari ko za a yi kaza. Wanda abin da nake gaban nasiha shine bai kamata a ce malama ne suka ringa mayar da martani ba, bai kamata ba, wannan kuskure ne. Kai a matsayinka na malami kana da daraja, kana da kima, kana da matsayi, wanda in kai yanzu za ka yi magana akan abu, to in wani ya tashi shi ba inda ka tsaya zai tsaya ba. Idan kana ganin wani ya faɗi abu, kana ganin ba haka ya kamata ya ce ba, kana ganin kuskure ya yi, kana ganin ba daidai ya yi ba, a matsayinka na malami in kai magana ƙara kunna abin za ka yi, ƙara ta da husuma za ka yi. Ƙila akwai jahilai da za su bi bayan maganarka, za su yi awo da abin da ka faɗi. Shi yasa na ce wannan abu kuskure ne, dole mu gaya wa kanmu gaskiya, kuskure ne wannan abu, kuskure ne wannan abu, wallahi kuskure ne. Malama da suka ringa fitowa suna sa kyamara, malama da suka ringa fitowa suna sa kyamara. Kai malami ai ɗan uwanka malami ya kamata zai faɗi ka faɗi. Kai malami ɗan uwanka malami ne zai yi magana, wanda ka zo ka bashi amsa. Idan wanda ba malami ba ya fito ya yi magana, kai malami ka zo ka ba da amsa, to akwai waɗanda ba malama ba za su biyo bayanka. A maimakon a samu kwanciyar hankali da haɗa hankula da tunani ya haɗu, sai a ƙara samun taɓarɓarewar abubuwa, sai a ƙara samun raba kawukan al'umma. Wanda kamata ya yi idan abu ya zo ma, to ka zamanto tare da iliminka duk inda kake, ka zamanto tare da tunaninka duk inda kake, ka zamanto tare da addininka duk inda kake, don mafita tana cikin addinin naka, manufa tana cikin hankalin naka, manufa tana cikin ilimin da Allah ya baka. Mafitar da zaka samu tana wannan ciki.
Yasa daidai nan nake sa kuskure ne. Wallahi muna kishin ku wallahi fiye da yadda muke kishin kawukanmu wallahi. Na rantse da zatin Allah, muna kishin 'yan Nijar fiye da yadda muke kishin kawukanmu, haka muke ji. Don ku mu ne, mu ma kuma ku ne. Addininmu haka ya nuna mana, aƙidanmu haka ta koyar da mu. Wallahi duk wani yanayi da za ku shiga na ɓacin rai, na ƙunci, wallahi tamkar mu ne muka shiga wannan. Wallahi. Don haka sunnan manzon Allah ta koyar da mu, haka addinin musulunci ya koyar da mu. Shi yasa kada mu bari waɗansu su bi bayan mu, waɗanda ba su da karatu, mu buɗe wata ƙofa su zo su sa kyamara, faɗi banza faɗi hofi, su tayan mana da fitina a tsakaninmu. Malami ko da ka ji ɓacin rai game da wani abu da wani ya yi bayani, to kai a matsayinka na malami magana in ka yi tana da kima, tana da matsayi, tana da daraja, tana da shiga cikin al'umma. Ƙila waɗansu su biyo bayan ka su sa ka kai ne madubi, ka aikata, in suka tashi aikatawa su yi fiye da naka. Ke sa wannan kuskure ne 'yan uwa. Malamanmu, Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana da aminci cikin ƙasarku da albarka cikin rayuwarku. Amma wannan abu kuskure ne. Wannan shine magana gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan kuskure ne. A matsayinmu na malama mu ringa sa baki muna mayar da martani. To in haka ne ba mu da bambanci ga wayanda ba malama ba. Wallahi ina ta gani sai in ga wani ga wani can ya zo ya sa kyamara yana zagin 'yan Nijar. Sai kaga wani kwata-kwata ba ma addinin ne ma fa a gabansa ba, wallahi wani ko sallah baya yi. Kawai shi abin da ke gabansa shine ƙasanmu, amma addini ko oho. Kai wani ma ba ma musulunci ma yake yi ba. To ya kamata mu waɗanda muke addinin musulunci mu bambanta da shi. In yana da wata manufa daban, to mu manufan mu addini. In yana da wata alaƙa, to mu alaƙan mu addini, alaƙan mu aƙida, saboda ita ce za ta tabbata gobe alkiyama. Duk waɗansu alaƙoƙi za a kore su ne in dai ba alaƙa ta Allah ba, ta addinin Allah. Kisa wannan saƙo nake isar da shi dan Allah mu yi haƙuri. Malamanmu nan na Nijar, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri dan Allah. Kada ya zamanto cewa duk wanda ya fito ya yi magana sai an fito an mayan masa da martani. To wannan sai ya sa waɗanda suke mabiya namu, waɗanda suke jin abin da muke faɗi, sai ya sa su kuma in sun tashi mayawa bura su tsaya inda muka tsaya ba. Kaga a maimakon mu kawo gyara sai dai mu kawo taɓarɓarewar al'amura, kuma wannan ba daidai ba ne. Wallahi summa tallahi duk mutumin da yake da hankali, wallahi ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa da yake da hankali, in hankalinsa bai tashi ba a yanzu na abubuwan da yake faruwa a Nijar, to wallahi ya tuntuɓi imaninsa, ya tuntuɓi addininsa. Wallahi wannan shine zancen gaskiya. Dan imanin sai ka ji kamar kai abin ya samu, sai ka ji kamar kai ne kake cikin rashin kwanciyar hankali da rashin aminci, sannan ka zamanto mumini. Muna fata Allah maɗaukacin sarki ya haɗa kawukanmu gaba ɗaya da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, duk shugabanninmu Allah maɗaukacin sarki ka tattara hankulansu, ka ba su tunani da mashawarta waɗanda za su nuna musu hanya ta mafita, mafitar da za ta dace da zaman lafiya da haɗin kai da kwanciyar hankali. Allah ka nuna musu wannan. Allah ka yi mana haka, ba don halinmu ba ya Allah, mu masu saɓo ne ya Ubangiji. Muna tawassali da abubuwan da muke na ibada ya Ubangiji, muna tawassali da sunayenka mafiya kyawu ya Allah, muna tawassali da siffofinka maɗaukaka ya Allah. Shugabannin nan namu Allah ka haɗa kawo kansu, Allah ka kawo musu wannan mafita cikin wannan al'amari. Allah ka yi mana haka, Allah ka zaunar da Nijar lafiya, Allah ka ba su aminci da kwanciyar hankali da mu karan kanmu gaba ɗaya. Wannan shine Saƙon da nake da shi, dan Allah mu ringa haƙuri, dan Allah, dan Allah mu ringa haƙuri, dan Allah, dan Allah mu ringa haƙuri. Ba komai ne a matsayinka na malami zaka fito ka ce zaka mayar da martani ba. Wallahi martanin ka kila ya tayar da ƙura ko da ba a yi daidai ba, ba haka ya kamata a yi ba. Na tabbata akwai wa'insu malama waɗanda suke na nan ƙasan Najeriya, shugaban ƙungiyar Izala da sauransu, za ka ga sun yi batuttuka masu daɗi, kuma na yi imani ta ƙasa za su ba da shawarar da ta dace. To Allah isa a duba shawarwarinsu, a yi amfani da su, a yi abin da zai kawo mana zaman lafiya, a yi abin da zai kawo mana mafita wa addininmu, wa rayuwanmu. Allah kai mana haka, Allah kai mana haka, Allah kai mana gamdagatar, Allah kai mana gamdagatar. Kuma ina ba ku haƙuri, musamman ku wa'annan malama, ina ba ku haƙuri na Nijar. Ƙila abubuwan da zai bayu zuwa kuma ku fito kuna mayar da martani, duk wanda ya faɗi kuma sai kun mayar. Ƙila abin da yake faruwa na baya ko abin da ya faru na irin kun ga a manhaji na ahli sunna, idan shugaba ya zama shugaba ko ta yaya ya zama, to yanzu ba fito na fito ake da shi ba ko ƙaƙa. Wannan a mahanga ahli sunna kenan, a mahanga addini. Ƙila wannan zai bayu, ƙila kun ji waɗansu malama sun fito suna kace na ce akan abin, ƙila wannan kuma ku ga haka ne daidai ne, ya kauce manhaji na ahli sunna. Idan wane ya zamanto shugaba ko ta ƙaƙa kowace hanya ne, saboda shari'a tana da maqsad, shari'a tana da maqasid nata. Shi yasa saddan zari'a ba a cewa za a yi kace na ce, za a yi tawaye, za a yi kaza. Mu kenan a matsayinmu na muminai mabiya, a matsayinmu na waɗanda suke ƙarƙashin koyarwar addini, a matsayinmu na waɗanda suke ƙarƙashin aƙida na ahlus sunna wal jama'a. Ƙila abin da zai ɗibi waɗannan malaman zuwa ga waɗannan batu kenan game yadda raddi, saboda sun ga 'yan uwansu malama sun saba. To da Allah gaba ɗaya mu yi haƙuri, mu zamanto mabuɗan alkhairi cikin al'umma, kada mu zamanto mabuɗan sharri. Allah ka kawo mana mafita, ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka haɗa hankulansu akan abin da zai zamanto alkhairi ga rayuwarmu ga kuma addininmu baki ɗaya. Nan nake cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.